سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yammacin 3 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447, domin ci gaba da tafsiri da muke gwadawa a wannan masallaci na Markazu Aisha radiyallahu anha a duk shekara. To cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan karan ma Allah ya ba mu dama domin ci gaba da ɗorawa daga inda muka ainihin tsaya. Muna cikin Suratun Nisa, sura ta 4. Za mu tashi kan aya ta 87.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce, Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allah haditha. Allahu, Allah shine Allah wanda yake matsayin abin bauta bisa cancanta. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, lalle wallahi tabbas zai tattara ku zuwa ga yinin alkiyama, yinin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci tsakanin halittu. La raiba fi, wanda yinin da babu kokwanto cikin abkuwarsa, ba makawa kiyama sai ta tsayu, kuma ba makawa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi hisabi tsakankanin bayi domin ba da sakamako ga wanda ya aikata alkhairi ya samu sakamako na alkhairi, ga wanda ya aikata sharri ya samu sakamako gwargwadon sharrin da ya aikata. Waman asdaqu min Allah haditha, to waye wanda yake mafi gaskiyar zance sama da shi Allah subhanahu wa ta'ala? Da haka maganar alkiyama gaskiya ce kamar yadda Allah ya faɗa. Haka dukkan labarurruka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kansu gaskiya ne, domin babu wani wanda yake mai gaskiya saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah subhanahu wa ta'ala bacin ya gabatar da bayani dangane da abin da ya shafi gaisuwa tsakankanin su mutane, saboda samuwar wannan gaisuwa da musayatta tsakanin juna da juna, wannan shi yake bayuwa zuwa ga samun soyayya da fahimtar juna, hakan kuma sai ya bayu zuwa ga samun haɗin kai.
Haɗin kai kuma sai ya bayi zuwa ga samun ƙarfi, samun ƙarfin kuma sai ya bayi zuwa ga tinkarar dukkan wani abu da za a iya tinkara kuma a samu iko na rinjaye a kansa. To Allah ya bayyana cewa abin da ake nema yayin da dukkan wani mai gaisuwa da ya ma gaisuwa, to ka amsa gaisuwarsa, imma ta fuskar mayar da irin gaisuwar da ya maka, wa imma ta fuskar ƙari akan abin da ya gaya maka na gaisuwa. In ya ce ma assalamu alaikum, imma ka ce wa alaikumussalam, ko kuma ka ƙara akan abin da ya faɗa ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah, ko ka ƙara akan haka ka ce wa barakatuhu. Domin nuni akan cewa ana tafiyar da hukunci ne ga zahiri, wanda ya zama da cewa zahirinsa bayyanansa cewa musulmi ne ya maka sallama, to lalle ka amsa sallamarsa bisa hukuncin zahirinsa. Abin da yake ɓoye na sanin haƙiƙaninsa, to wannan yana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hakan zai kasance wajen bayyana haƙiƙanin kowa shine a ranar alƙiyama. Wanda yake a nan duniya ya bayyana musulunci a zahiri, amma kuma fil haƙiƙa ba musulmin ba ne, to kai ka yi masa hukunci a zahirin. A sanin ɓoyen Allah ne ya sani, kuma bayyana wannan ɓoyen haƙiƙarsa ta fito fili, to wannan zai kasance ne a ranar alƙiyama. Da haka ku ku rinka hukunci a zahiri tsakaninku da juna. Abin da yake ɓoye kuma, to wannan yana komawa ne zuwa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Bayyana kuma abin da yake ɓoyen haƙiƙa ta fito, wannan sai a ranar alƙiyama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira yinin alƙiyama da cewa yawma tubulas sara'ir, wato yini ne wanda za a jarrabi asirai, ma'ana za a fito da abubuwan da suke ɓoye a fili. Kuma ya ce wa hussila ma fi sudur, wato za a bayyana a fito da abin da yake cikin kirazuna, zukata, ababen da ake ɓoye su a nan duniya. To a ainihin lahira kuma Allah zai fito da komi da komi a fili. Wanda ake zaton cewa kaza ne, sai a ga cewa ashe saɓanin haka yake. Amma ku a nan duniya za ku yi hukunci ne ga abin da yake zahiri. Sannan kuma Allah sai cike ayar da cewa lalle Allah mai kiyayewa ne, mai kula ne, mai lissafi ne akan komi da komi. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Wato Allah ya kai mutuƙa wajen lissafa komi da komi. Gwargwadon abin da ka aikata na alkhairi yana nan a lissafe. Wanda ya ma sallama, Allah ya san sallamar da ya yi da adadin sallamar da ya yi, ya lissafe. Kai ma da ka mai da amsar sallamar, Allah ya san adadin abin da ka mayar kuma ya lissafe shi subhanahu wa ta'ala, zai ba da sakamako kuma akan haka. Wannan nuni akan cikar adalci na shi Allah subhanahu wa ta'ala. To mai wannan matsayin to shine Allahu, wanda yake abin bauta bisa cancanta subhanahu wa ta'ala. Zantowarsa abin bauta bisa cancanta wanda ba shi da wani abokin tarayya, zantowarsa wanda ya zama wajibi kan halittu su kaɗaita shi da bauta, to wannan shi ya bayu wancan adalcin ya samu, ta yanda kowane abin halitta cikin halittu na Allah subhanahu wa ta'ala to za a ba shi sakamako gwargwadon abin da yi, kuma duk abin da ya yi yana nan a lissafe. To kaga wannan al'adl kenan. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, al'adl. Allahu la ilaha illahu, wannan kuma at-tauhidu, wato tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, nuni kan cewa shi at-tauhidu da al'adlu tare suke da juna, ba sa rabuwa. Saboda cikar adalcin ne ba na shi Allah subhanahu wa ta'ala Ya yi umarni da a kaɗaita shi da bauta, domin shi ya cancanta da haka. Duk wanda ba Allah ba, idan aka bautata masa, to an yi zalunci, wanda zalunci kuma shine kishiyar mai adalci ne, shine kishiyar adalci ne. Shi yasa Allah ya kirayi ashirku da cewa az-zulm, shirka wato ainihin zalunci ce. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ce babba. Kuma Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ma'ana da shirka, to lalle su ne suke da tsaro da aminci, kuma su ne wanda suke shiryayyu. To da haka kafirai da mushrikai suka zanto azzalimai, kamar yadda ya ce wal kafiruna humuz zalimun. To saboda cikar adalci na shi Allah subhanahu wata'ala, to da haka yayi umarni da a kaɗaita shi da bauta. Sannan kuma kaɗaita shi da bautan kuma sai ya tanadar da sakamako, ta yadda kowanne za a ba shi sakamakon gwargwadon abin da ya yi, wanda wannan kaga shine mai al'adlu. To da haka bayanin wancan da ya zo na batun al'adlu, sai kuma bayanin kaɗaita Allah da bauta ya zo, sai kuma bayanin tsayuwa ranar alkiyama. To da haka za mu ga Allah yakan haɗa su da juna domin nuni akan cewa tare suke da juna. At-tauhidu da al'adlu ba sa rabuwa, kamar inda ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah ya shaida babu wani abin bauta bisa da cancanta sai shi, haka mala'iku ma sun shaida, haka ma'abota ilimi ma sun shaida. Qa'iman bil qisti, halin kasancewar Allah yana tsaye da adalci subhanahu wata'ala. Babu wani abin bauta bisa da cancanta sai shi, kuma shine wanda ya buwaya ya gagari komi da komi, kuma shine wanda ya kai mutuƙa wajen hikima, wajen sanin hukunci cikin komi da komi subhanahu wata'ala. Haka inda ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Kaga wannan batun at-tauhid. Sai ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kaga wannan batun me al'adlu kenan, ta yadda za a sakan yawa kowa da kowa gwargwadon abin da ya aikata. To shine inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, sai Allahu la ilaha illahu. Wato Allah shine abin bauta wanda ya cancanta, wanda ba shi da wani abokin tarayya, wanda Allahu asluhu min al-ilahi ne, asalinsa an ciro shi daga al'ilahu, wato daga ainihin alaha ya alahu ilahan. Idan aka ce alaha ai abada, ya alahu ya abudu, ilahan ibadatan, bauta kenan. Kamar inda ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim. Allah shine abin bautar halittun da suke sama, kuma shine abin bautar halittun da suke ƙasa. To wannan shine Allahu, Allah wanda yake abin bauta bisa wato ainihin gaskiya, bisa cancanta, wanda ba shi da wani abokin tarayya subhanahu wa ta'ala. To shine Allahu din, ma'ana al-ma'budu bi haqqin, abin bauta wanda yake na gaskiya, daga alaha ya alahu ilahan. Kamar yadda Ru'batu ibn al-Ajjaj yake faɗa a diwaninsa cewa lillahi darrul ghaniyatil muddahi sabbahana wastarja'ana min ta'alluhi, ay min ta'abbudi. Shi yasa ma yake a qira'a shadha daga Abdullahi ibn Abbas, wanda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya fitar a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an, ta hanyoyi, ɗaya hanyar ta inganta, ɗaya hanyar tana da matsala, zuwa ga Abdullahi ibn Abbas ya karanta a matsayin ƙira'a shadha can wa ilahatak, Suratul Araf. Wa ilahatak, abin nufi shi Fir'auna shine ake bautatawa ko kuma shine mai yin bautar? Kaga wa alihatak, wannan ita ce ƙira'a mutawatira kenan, abin bautarka. To shi Fir'auna yana da wani abin bauta ne? A ai shi ake bautatawa. To a nan sai ƙira'a shadha ta zo domin bayyana ma'anar da ake nufi da ƙira'a ɗin mutawatira, shine wa ilahatak, ma'ana wato ainihin bautarka, bautata maka. An gane da kyau? To shine Allahu, abin bauta bisa cancanta, wanda ba shi da abokin tarayya. Shi yasa ma sai korewa da tabbatarwa ya biyo bayan suna, aka biyo bayan sunan Allahu da annafiyu da kuma al'ithbatu. Allahu la ilaha, babu wani abin bauta bisa cancanta, illahu, sai shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allah shine Allah abin bauta bisa gaskiya, babu wani abin bauta bisa gaskiya bisa cancanta sai shi. Shine abin bauta wanda yake ƙwaya ɗaya. Kamar yadda ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahmanur rahim. Abin bautar ku shine abin bauta guda ɗaya wanda yake Allah subhanahu wata'ala, babu wani abin bauta bisa da cancanta sai shi. Shine Allahu la ilaha illahu. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, wallahi lalle tabbas Allah zai tattara ku zuwa ga yinin alkiyama. Allah zai tattara ku ya tara ku a wuri ɗaya. Domin me? Domin kowa ya girba abin da ya aikata a nan duniya. A nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amfani da lamul ƙasami domin me? Ƙarfafa magana cewa hakan tabbas zai faru ba makawa. Sannan kuma ya ƙara ƙarfafa maganar da nunu taukid athqila, la yajma'annakum, domin nuni akan cewa lamari na afkuwar kiyama da tsayuwarta lamari ne wanda yake tabbatacce, babu kokonto a cikinsa. Waɗanda suke kokonto su ne waɗanda suka yi asara ta fuskar asarar rayukansu sakamakon abin da suka rasa na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne suke musun cewa alƙiyama za ta tsayu, kamar inda Allah ce qul liman ma fis samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahmah la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Kace da su abin da yake sammai da ƙasai gawa yake? Kace da su na Allah ne. Kuma Allah ya wajabtawa bisa falala da kyautatawa rahama ga kansa, ga dukkan wanda ya cancanci rahama din Allah zai masa. Lalle Allah zai tattara ku, zai haɗa ku a ranar alkiyama. Waɗanda suka yi asarar kawukansu to su ne ba sa yin imani da cewa alkiyama ɗin za ta afku, za ta kasance. To da haka shi yasa yinin alkiyama ake kiransa da yawmul jam'i, saboda yini ne wanda yake na tattara dukkanin halittu gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ce yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun, wato yinin da Allah zai tara ku ya tattara ku ga yinin haɗuwa, shine yinin kamunga, yinin da za a caji kowa kan aikinsa. Wanda ya aikata aikin alkhairi ya samu alkhairi, wanda ya aikata kuma kishiyar haka ya samu sakamakon da ya ainihin dace da shi. Shine la yajma'annakum ila yawmil qiyamati. Shi yasa ya zamana ita kanta alƙiyamar ba za ta tsayu ba sai yawmul jumu'ati, ranar juma'a. Shi yasa ita ma aljumu'atu an ce mata aljumu'atu saboda mai tana tattara mutane. To da haka sai Allah ya sanya ranar juma'a ita ce ranar da kiyamar za ta tsayu, kamar yadda ya zo min hadithi Abi Huraira radiyallahu an fi sahihi Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa wala taqumu sa'atu illa fi yawmil jumu'ah. Kiyama ba za ta tsayu ba sai a ranar Juma'a, saboda rana ce daman mai tattara wato ainihin mutane. To da haka kiyama Allah ya sanya ta zanto ranar Juma'a saboda za a tattara kowa da kowa don ya fuskanci abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri. Shine la yajma'annakum ila yawmil qiyamati, zuwa ga yinin alkiyama. Anan sai ainihin a fi'ili da ainihin la yajma'annakum sai yayi ta'addi da ila, wato domin nuni akan cewa abin da ake nufi da aljam'u din shine alhashru, wato tara kowa da kowa sai kuma a haɗe su wuri guda. Da haka sai yi ta'addi da ila, ba a ce la yajma'annakum yawmal qiyamati ba ko la yajma'annakum fi yawmil qiyamati, sai aka ce ila yawmil qiyamati, min babi tadmin, domin yana kunsar alhashru, ma'an alhashari, tattarawa da tara wato ainihin bayi gaba ɗaya. Shi yasa za mu ga idan alhasharu ɗin ya zo sai mu ga yayi ta'addi da ila, kamar inda Allah ce wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Haka inda ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Kaga ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Kaga nan alhashru za mu ga yayi ta'addi da ila. To shi yasa a nan sai aka yi amfani da ila. Sannan abu na gaba kuma, saboda tattarawar da ainihin karɓar rayukansu halittu, ai ba lokaci ɗaya ake yi ba. Ana yi na mai bittadarruji wata darij, lokaci bayan lokaci. Yau a ɗauki ran wannan, yau a ɗauki adadi na rayuka na kaza, gobe haka, lokaci bayan lokaci. Ba wai lokaci ɗaya ba ne gaba ɗaya ake karɓar rayukan mutane, a'a, mataki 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 ne. To yasa sai aka yi amfani da mai da ila, domin nuna cewa dai za a ɗauki rayukanku ne mataki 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 mataki, ƙarshe har a tattara ku gaba ɗaya ila yawmil qiyamati, zuwa ga yinin alƙiyama. Ƙarshe ku tike zuwa ga can, ƙarshe ku kasance a can. To shi yasa aka yi amfani da ila ɗin kuma, shine ila yawmil qiyamati, zuwa ga yinin alƙiyama. Idan aka ce alƙiyama, wannan masdar ne na ƙama ya ƙomu ƙiyaman wa ƙiyamatan. Alƙiyamatu, alƙiyamu, kamar ainihin attilabu, attilabatu. To amma sai aka shigar da ta'un maimakon alƙiyamu, sai aka ce alƙiyamatu lil mubalagha, kamar yadda ake cewa nasabatu, al'allamatu, at-talla'atu, alfahamatu. Kaga wannan ta'un din lil mubalagha, domin nuna cewa ya kai mutuƙa wajen fahimta, ya kai mutuƙa wajen ilimi. Annasabatu, ya kai mutuƙa wajen gane dangantakar mutane. To an ce alƙiyamatu, an kawo wannan ta'un ɗin mubalagha saboda yawan masu tsayuwa ɗin, saboda kuma yawan abubuwa na tashin hankali a wannan ranar. To da haka sai aka shigar da ta'un lil mubalagha domin nuna kaiwa mutuka, shine ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar alƙiyama. Sannan an ce mata ranar alƙiyama saboda rana ce da mutane gaba ɗaya za su tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala domin fuskantar sakamakon ayyukansu. Saboda haka sai aka ce mata alƙiyamatu, tunda alƙiyamatun bai ake nufi? Tsayuwa. Saboda mutane za su tsaya, halittu za su tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala don fuskantar sakamakon ayyukansu, kamar inda Allah ce yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin.
Wato yinin da mutane za su tsaya ga Allah Ubangijin halittu. Sannan kuma saboda rana ce da masu shaida za su tsaya don ba da shaida, su ne manzanni, annabawa, mala'iku da sauran bayi wanda za su ba da shaida, kamar inda Allah ce: inna la nansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wato yinin da masu shaida za su tsaya. Saboda kuma rana ce da hisabi zai tsaya domin tabbatarwa da kowa abin da ya aikata na aiki. Shi kansa hisabin zai tsaya don a yi wa kowa hisabin abin da ya aikata, kamar inda Allah ce: rabbana ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kuma saboda rana ce da ainihin mutane za su fiffito daga cikin kabarrukan su tsatsaya domin jiran me zai kasance, kamar inda ya ce: yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka annahum ila nusubin yufidun. Wato mutane za su fito suna masu gaggawa daga kabarruka, kai ka ce suna rige-rige ne zuwa ga wata tuta, kowa yana ƙoƙari ya riga ɗan uwansa zuwa ga kama wannan tuta ɗin. To saboda waɗannan abubuwa aka kirayi alƙiyama da ainihin alƙiyama. Shine la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi, babu kokwanto cikin abkuwar shi wannan yini na alƙiyama, ba makawa, tabbas zai abku. To la raiba fi, wannan kaga la raiba fi gashi na kira a siyaki na korewa, wannan domin fa'idantar da gamewa. An nakiratu fi siyaƙin nafi tufidul umuma wa hiya ta'um, domin nuna cewa babu wani kokwanto duk ƙanƙantar sa babu shi game da afkuwar, game da tsayuwar alkiyama, ba makawa sai ta tsayu. Saboda haka kokwanton ƙarami ne ko babba ne babu shi, saboda mai tsayuwar alkiyaman tabbas ce ba makawa. To shi la raiba fihi, arraibu wannan masdar ne na raba ya ribu raiban, amma sai a ce la raiba fihi, sai a ce la shakka, babu kokonto. Tare da cewa shi arraibu da ashakku duk da suna kusa da juna ta fuskar ba da sakamako, to amma Allah sai yake amfani da arraibu, an gane ba? Bai yi amfani da ashakku ba, sai ya amfani da me? Da arraibu. Saboda me? Saboda shi ashakku kokwanto, ma'ana kai kawo tsakankanin abubuwa guda biyu ba tare da rinjayar da ɗaya kan ɗaya ba. Kana tunanin wannan ne ko wannan, wannan ne ko wannan, ba tare da ka rinjayar da ɗaya kan ɗaya ba. To shi kuma arraibu wato shine samun kwangwabakon baya ga abu saboda aliltibasu, wani abu da ya zo ya cakudu ya rufe abin ta yadda ba ka iya tantance cewa shin kaza ne ko kuma a'a kaza ne, har ya haifar da attawahum, kuskuren cewa ai kaza ne kuma alhalin ba hakan ba ne, saboda me? Wannan aliltibasu din da aka samu. To sai Allah ya yi amfani da arraibu ya kore shi, saboda me? Saboda tabbatar da cewa lamari na alkiyama babu wani abu da zai zama ma ya shiga duhu ko ya zama ya rufe da zai iya baka tunanin cewa anya kiyamar akwai ta. A'a, abu ne wanda yake fili ƙarara cewa kiyamar za ta abu ba makawa, saboda dalilai da hujjoji da Allah ya tabbatar akan haka wajen gaskiyar kiyamar. Da haka babu wani abu ma da zai rikitar da kai akai, balle har ka samu mai aliltibasu. To shi yasa sai Allah ya amfani da arraibu, ya ce la raiba fi. Shi yasa dangane da Alkur'ani, shi ba da yake littafi ne wanda yake na gaskiya, Daga mai gaskiya kuma ya sauka da gaskiya, babu wani abu na kwangwabakon baya ko wani abu da zai zama ya rikitar da kai ko ya baka wani aliltibas da za ka yi tunanin ko kaza ne, babu wannan. In dai ka bi shi to za ka san maganar Allah ce. To shi ma sai Allah ya amfani da arraibu ana. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. An gane da kyau? To shine la raiba fi, wato ainihin babu kokonto cikin afkuwar wato ainihin ita alkiyama, saboda ainihin dalilai da Allah ya tabbatar ta fuskoki daban-daban. Daga ciki za mu ga addalilul aqliyu, dalili na hankali ba ya tabbatar da cewa lalle alkiyama akwai ta, tabbas za ta abku. Idan ka dubi kanka da babu kai, ga kai yanzu ka zanto mai samamme, kana ganin kanka, kuma ka san dai ba kai ka halicci kanka ba, kuma ka san ba haka ka zo ba ba tare da wanda ya samar da kai ba. To lalle akwai wanda ya samar da kai, wanda ya samar da kan nan kuma shine Allah subhanahu wataala. To kamar yadda ya samar da kai kuma yana da ikon ya ƙara mai, ya ƙara dawo da kai bayan ya rasar da kai ta hanyar mutuwa, subhanahu wataala. Shine ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. In ka duba sama, ai ga ta nan halitta ce, ka duba ƙasa, ga ta nan halitta ce. Kai ka yi su? Ba kai ka yi su ba. Lalle akwai wanda ya yi su, ya yi ka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle kuwa tunda ya iya samar da kai daga babu, to lalle kuwa inda za a kwatanta ma, to ya dawo da kai ɗin bayan ya samar da kai, to na shi zama mai mafi sauƙi ma akan samar da kai daga babu ɗin, babu kai kwata-kwata sai aka samar da kai. To bayan an samar da kai kuma sai Allah ya rasa yadda kai ta hanyar mutuwa, to ya ƙara dawo da kai, wannan shi ya fi sauƙi inda za a kwatanta ma. Shine wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Sannan idan muka duba ƙasa, wannan addalilul aqali kenan. Idan muka duba ƙasa za mu ganta a ƙeƙashe, a bushe, amma muna nan sai mu ga Allah subhanahu wataala ya rayar da wannan ƙasar. Mu ga me shuka ta fito, har wannan shukar ta ba da ƙwaya ta kayan abinci wanda za mu ci mu rinƙa rayuwa. Bacin ƙasar ta zama a sandare, a bushe. To lalle wanda ya yi wannan, to ashe kaga lalle yana da ikon ya tada kai bayan ka mutu, kamar yadda yake tada ƙasa bayan ta mutu, ya raya ta hatta haifar da abubuwa na kayan ciye-ciye. To wannan aya ce mai ƙarfi akan tabbatuwar cewa lallai kiyama ba makawa za ta afku. Kamar inda Allah ce wa ayatul lahumul ardul maita ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun. Wannan aya ce gare su, ga ƙasa dai zai matacciya ce, amma Allah ce sai mu raya ta ta zanto rayayya, kuma mu fitar da ƙwaya daga ita ƙasar, wanda daga wannan ƙwayar suke ci suke rayuwa. To shi yasa idan alƙiyama ta kasance Allah ya tada su, suka gansu a farfajiyar alƙiyama, sai ce ƙalu ya wailana man ba'asna min marqadina haza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Su ce ya asarar, ya nadamar mu, ya dana sanin mu, waye ya tayar da mu daga makwancinmu, kabarrukanmu? To ai wannan shine alƙawarin Allah wanda ya siffanta da siffa ta rahama, kuma manzanni sun yi gaskiya domin sun faɗa hakan zai faru, kuma gashi ya faru.
Wannan addalilul aqali kenan. Bangaren addalilul sam'i, dalili kuma na shari'a, shine ayoyi da Allah ya tabbatar cewa kiyama za ta afku, gaskiya ne. Ya umarci manzala da ya gaya wa su kafirai masu musawa cewa lalle kiyama za ta afku ba makawa. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, waɗanda suka kafirta sun rai cewa ba za a tayar da su ba bayan mutuwa. Qul bala wa rabbi latub'athun, ka ce da su tabbas za a tayar da ku, na rantse da Allah Ubangiji na, lalle za a tayar da ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan kuma a ba ku labari bima amiltum, dangane da abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, hakan kuma abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika Allah yasir. Wannan kaga ɓangaren ad-dalil sam'i kenan. To shine la raiba fi, babu kokonto cikin abkuwar ita alkiyama. Wa man asdaqu min Allah haditha, waye wanda yafi Allah gaskiyar zance? Amsa babu. Wannan al-istifham ne lil inkar, al-istifham ne tambaya ce domin musu, wadda kuma ta ƙunshi mai annafai, korewa. Ai babu wanda ya kai Allah gaskiya, babu wanda ya kai Allah gaskiya. Kamar inda Allah ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Waye wanda yake mafi zalunci a ban ƙasa sama da wanda ya hana masallatan Allah a ambaci sunan Allah a cikinsu? Kaga wannan tambaya ce, amma abin da ake nufi korewa, ai babu mafi zalunci irinsa a wannan babin. Kamar inda ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wa man yaghfiru dhunuba, waye yake gafarar zunubai? Ai abin tambaya, ba mai yin gafarar zunubai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka al-istifham ne lil inkar bi ma'anan nafi. Saboda haka babu mai gaskiya irin Allah subhanahu wa ta'ala, babu mai gaskiya irin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk labarin Allah gaskiya ne. Shi yasa Allah ce da manzo Allah sallam, ka gaya wa duniya, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ka ce da su Allah yayi gaskiya, duk abin da Allah ya faɗa ya tabbata. Kuma Allah ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idhni. Lalle haƙiƙa tabbas wallahi Allah ya yi muku gaskiyar alƙawarinsa lokacin da kuke kyakketa su, kuke kakkashe su waɗannan kafirai da izinin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar inda ya ce laqad sadaqa Allahu wa rasulahu ru'ya bil haqqi. Allah ya gazganta manzansa game da mafarkin da ya yi, cewa mafarki ne wanda yake na gaskiya. To Allah shi ne mai gaskiya subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya zo daga Allah to gaskiya ne, babu kokonto a cikinsa. Me zai kawo daman ƙarya? Ai abubuwa ne kamar haka. Wani lokaci akan yi ƙarya ta abku saboda me? Saboda annisiyanu. Dan me? Dan mantuwa. Ka manta sai ka faɗa abin da yake ba haka bai zama ƙarya saboda mantuwa. To shi Allah bai mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Allah Ubangiji na baya jahiltar al'amura kuma baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Wani lokaci kuma wato ainihin ƙarya takan afku a sakamakon mai rashin ilimi, rashin sani. Sai ka faɗi abu sai zanto mai ba haka ba, ya zama ƙarya saboda ka jahilci yadda abin yake, baka da ilimi a kansa. To shi ko Allah ai mai ilimi ne akan komi da komi.
Innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illahu wasi'a kulla shay'in ilma. Allah ya yalwaci komi da komi ta fuskar ilimi, ya san komi da komi. To ta yaya abin da yake ba haka ba zai abku ta ɓangarensa? Wani lokaci kuma akan samu ƙarya ta abku saboda me? Saboda rauni. Saboda rauni. Raunin da yake da shi, ba ka da ƙarfi, to sai ka iya yin ƙarya don me? Don ka ƙwaci kanka. To shi kuwa Allah ai shi ne mai ƙarfin da babu irinsa, kamar yadda ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, shine ma'abocin ƙarfin da babu irinsa subhanahu wataala. Saboda haka duk wani abu na rauni korarre ne daga shi Allah subhanahu wataala. Wani lokaci kuma akan yi ƙarya saboda me? Saboda kwaɗayi, tsammani, kwaɗayin samun wani abu. In na yi ƙarya zan ja wa kaina wani abu na amfani, ko zan tunkuɗe kaina wani abu na me? Na cutarwa. To shi Allah kuma ya wadata ga kowa subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, ku mabukata ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine wanda yake mawadaci, ya wadata da kowa, ya kuma wadata ga barin kowa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fa inna Allah ganiyun ankum. To da haka ta yaya abin da yake ba haka ba zai zo daga Allah subhanahu wa ta'ala? Da haka dukkan abin da ya shafi Allah to gaskiya ne. Labarukan da ya bayar game da abku alkiyama, labarukan da ya bayar game da al'ummun da suka shuɗe, annabawa, manzanni, labarukan da ya bayar dangane da abin da ya shafi sifofinsa da shi kansa subhanahu wa ta'ala, to duk gaskiya ne. Saboda haka wa man asdaqu minallahi haditha. Idan ya zama na Labid, kamar yadda ya tabbata hadithu Abi Huraira fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah sallallahu yake cewa asdaqu kalimatin qalaha Labid, mafi gaskiyar kalma kalmar da Labid ya faɗa, cewa dukkan abin da yake ba Allah ba, wato lalle wannan abin bai cancanci a riƙe shi a matsayin bauta ba. To kaga wani ma kenan, to ina kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dukkan abin da ya zo daga Allah wato ainihin gaskiya ne. Shine hadisan, wannan hadisan ya zo nakira bitanwini saboda lilbayan, domin bayani, bayyana me ake so a isar maka anan, walittamyizi, domin kuma tantancewa, warewa, don nuna cewa zance na shi Allah ba zancen wani Allah ba ne. Wato magana daga Allah ba daidai take da magana ta zo daga wani Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mai ake nufi a nan gaskiyar shine hadisan, zance, wanda shine Alkur'ani mai girma. Ƙur'ani gaskiya ne, zance ne na kuma Allah subhanahu wa ta'ala, shine hadisan. Kamar yadda ya ce fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kamar yadda ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kamar inda ya ce Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Kamar inda ya ce afa min hadha alhadisi ta'jabun. Kamar inda ya ce afa bi hadha alhadisi antum mudhinun. Kaga alhadis ana nufin mai alqur'ani kenan. Shine wa man asdaqu min Allah hadisa, wanda zance ne na shi Allah subhanahu wataala. Kamar inda ya ce a gani a can aya ta 122 cewa wa man asdaqu min Allah qila, waye wanda ya fi zama mafi gaskiyar magana sama da Allah subhanahu wataala? Ai babu. Can sai aka ce qilan, qala yaqulu qawlan.
Waqilan, kaga duk dai mai ake nufi? Zance din kenan. Saboda haka Alkur'ani zance ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma gaskiya ne. A nan akwai a ƙira'a ta Hamza da Alkisa'i da Khalaf al'ashir ƙira'atan, kuma ruwayatu Ruwais an Yaqub tare da ɗan saɓani da shi Ruwais ɗin. Wa man azdaqu min Allah hadisa, wato tare da ishmamu sad, sadu ɗin a mata al-ishmam, tare da kuma wajen furtawa sai a furta da sauti na azzayu. An gane ba? Ishmamu sad ma'a sautin zayi. Duk inda sadin ta zo sai aka yi mata ɗauri kuma dalun ya biyo bayanta, to al'ishimam suke yi. An gane da kyau ba? Za ka ga wurare 12 ne a cikin Alkur'ani, wurare 12 ne, kamar su yau ma'idin yasdurun nasu ashitatan liyurau a'malahum, irin su fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, irin su wa alallahi qasdus sabil wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in, irin su walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, irin su wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. To wannan dai ishmam ne suke yi, shine wa man azdaqu min Allah haditha. Da haka Qur'ani magana ce ta shi Allah subhanahu wataala, ba wai halitta ba, zance ne na Allah subhanahu wataala. Kamar inda Allah ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Zance ne na Allah subhanahu wataala. Da haka ya tabbata min hadisi Jabir bin Abdullah Ansari fi Sahih Muslim da ma jama'a min sahaba, wanda shashin ashabu sunan sun rawaito daga su Abdullahi ibn Mas'ud cewa fa inna asdaqal hadisi kitabullah, fa inna asdaqal hadisi kalamullah. Lalle mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi gaskiyar zance littafin Allah. Kaga nuni akan cewa Alkur'ani zance ne na Allah subhanahu wataala, kalamullahi ne, wanda wannan shine abin da magabata suka sani tun daga sahabbai zuwa as-sahaba zuwa at-tabi'un zuwa atba'ut tabi'in har lokacin al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wannan fitina ta fito da ƙarfinta cewa Alkur'an makhluk, halitta ne. To shi yasa ya zama na cewa ko ka ce Alkur'an kalamullah, sai ka ce mai gairu makhluk, domin me yaƙar waccan bid'a ne. Qur'ani zancen Allah ne ba halitta ba. Shi yasa aka samu irin su al-waqfiyya, wanda su sukan yi shiru, sukan tsaya. To saboda haka su sharrin su ma sai ya zanto ya tsara sharrin mai su aljahamiya ne. An gane da kyau ba? Kamar yadda asar suka zo daga magabata, in ka ɗauki Kitabun Sunna na Abdullahi ibn Ahmad, in ka ɗauki a Shari'a lil Ajurri, haka za ka gani. Da haka Alƙur'ani zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa su al'allamatu Shaukani rahimahullah shi ma ya fada cikin kuskure, kamar yadda yake a tafsirinsa Fathul Qadir a Suratul Anbiya, da dai faɗin Allah ma ya atihim min dhikirin min rabbihim mahudathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Shi yana ganin cewa ya zaɓa at-tawaqquf, tsayuwa, rashin cewa Qur'ani zancen Allah ne ko halitta ne. To wanda wannan kuskure ne. Haka a farko farkon littafinsa Irshadu Fuhul Nan ma yake gan cewa magana ma akan wannan ba ta da wata fa'ida mai yawa a ciki, cewa Qur'ani zancen Allah ne ko ba zancen Allah ba. Don haka duk kuskure ne. Abinda magabata suka tabbata, suka tsayi a kansa, suka sha ɗauri, ba irin azaba da wahala da al'imam Ahmad ibn Hanbal bai fuskanta ba, bai sha ba. Da haka wannan tabbatar da cewa Qur'ani wato ainihin magana ce ta Allah. Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluq. To sai masalar lafazi bil Qur'an. Lafazi bil Qur'an, cewa lafazi na gaba da Alqur'ani halitta ne ko bai halitta ba. To wannan ya bayu aka jinginawa al-Imam Bukhari sharri akan wannan, kamar yadda ya faɗa da kansa cewa ƙarya aka yi masa littafinsa Khalqu Af'alil Ibad. An gane da kyau, saboda lafazi ne wanda yake da ihtimal. Idan ka ce lafazi bil Qur'an, kaga lafazi ai masdar ne, lafaza yalfizu lafazan. Idan ka ce lafazi, lafazi na da Alqur'ani, idan ya zama na kana nufin almalfuzu bihi, abin da ake furtawa da shi, shine me? Alkur'anin kenan, ba shi kake furta da harshenka ba. To kaga wannan bid'a ce, barna ce, domin shi maganar Allah ne. Amma idan ya zama na cewa lafazi bil Qur'an kana nufin mai at-talaffuzu, furtawar, shi wannan mai ai aiki ne. Furta da yake ba aiki kake ba, to shi kuma aiki menene? Halitta ne. Kamar yadda Allah ce wallahu khalaqakum wama ta'malu, Allah shi ya halicce ku da kuma aikin ku, abin da kuke aikatawa. To saboda kalma tana ɗaukar ihtimal, akwai alishtiba, to wannan shi ya bayu ma malamai suke tahziri akanta. To wannan shine wa man asdaqu minallahi haditha. An nuna min lokaci yayi, gobe sai mu fitar da abin da ayar take nuni akai na fa'idodi, sai kuma mu shiga ayar gaba. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله.